Rayuwar Hasiya kashi na 16. Ni da ƴan uwana muna nan muna musu akan mijina ba zai faɗa wa kishiyata cewan ina ɗauke da juna biyu ba, gudun mun riga da mun san halinta. Duk da ba tsoro bane, amma ance kaji tsoron mugu. Amma kuwa ashe mijina ya riga da ma ya faɗa mata abunda yake faruwa. Tun daga wannan ranan da ya siyo min wannan abun gwajin ne, yana komawa gida ya sanar da ita. Shi a tunanin shi yayi gwaninta ne ya sanar da ita, bai san kuwa ashe yana ƙoƙarin kashe ni bane da yaje ya sanar da ita. Tun daga sannan mafarki da nake yi akai-akai kullum sai nayi, ko baccin rana na kwanta sai nayi mugayen mafarkai akan cewa ana bibiya na, ana so a kashe ni. Mafarkin nan dai barkatai, wasu bazan iya sanin me yake faruwa ba, amma kuma na san mafarki ne mugu wanda kafin nan in tashi zaku ga na jiƙe da zufa jaƙaf. In dai har nayi mafarkin ina kuka, to insha Allahu sai na tashi da wannan kukan jage-jage a ido na, kamar dai a zahiri ne abun yake faruwa. Idan kun ga na samu sauƙin wannan mafarkin, to ina ga a ranar na kunna karatun Alƙur'ani ne na kwanta da shi, wanda har bacci ya ɗauke ni ban kashe ba. To shine sai in samu sauƙi in yi bacci mai ni'ima, in ba haka ba babu maganan bacci. A wannan yanayin dai haka dai nake ta fama dai har ciki na ya cika wata 4. Bayan ciki na ya cika wata 4 ne Allah ya sa matan yayyina suka haihu, dukansu sun samu ƴaƴa maza. Mun je mun yi shagalin suna iya shagali. Ga wa'innan ƴaƴan dai kamar ƴan biyu, duk da tazaran tsakanin su babu wani nisa. Wannan ta haihu ne wata ɗaya, sannan wata na gaba wannan ta haihu. Wata ɗaya kawai ƴaƴan suka ba wa junan su, don haka an yi shagali iya shagali, sannan kuma taro ya watse lafiya, sai aka cigaba da rayuwar gidana. Haka na cigaba da wannan wahalan mafarkan. A daren ranan da ciki na ya cika wata 7, a daren ranan ne na wani mugun mafarki wanda ciki na ya murɗa, tashin da zan yi da ihu sai kuwa gani nayi jini yana bin ƙafafuna yanda kuka san an yanka ƙaramin dabba. Ihun da nayi ne ya tashi mijina da yake kwance a gefe na daga bacci, yake tambaya na lafiya. Nace mishi ka gani, ya gani abunda yake faruwa. Ina cigaba da kuka, domin kuwa irin zafin da nake ji yanda kuka san ana yayyanka mun mara na haka nake ji a jikina. Ya tattara ni yaje ya samo dai aka kai ni asibiti. An kai ni asibiti a wannan daren ne dai na haifo wannan yaron babu rai. Yaro na haifo shi a bakwaini ne, amma kuma ya zo babu rai. Ni kuwa ban san inda hankali na yake ba, domin jini kuwa yaƙi tsayawa. Ana sa min wani, wani ne ke fita. Kafin safiya duk na fita hayyacina, mijina ma ya fita hayyacin shi. Safiya na yi ya kira iyayena ya sanar musu abunda yake faruwa. Mahaifiyana ta zo hankalinta a tashe da sauran matan yayyina. Zuwan su sun ga halin da nake ciki, ai kuwa hankalin su ya tashi. Ga dai roban jini ana min ƙarin jini, amma wani na sake fita daga ƙasa na. Domin wannan irin dai ƙunzugun da mata suka saba amfani da shi, wato pad, baya min. Sai pampers aka koma sa min, amma pampers ɗin shima baya daɗewa yake jiƙewa. Likitocin suma sun rasa gane kan abunda yasa nake irin wannan zuban jinin. Hankali ya tashi, abu ana yi tun dare har safe, gashi kuma yamma ya sake gabatowa, amma kuma jini bai tsaya ba. Haka yasa hankalin mahaifiyana ya ƙara tashi, tace ko dai abunda yake faruwa ne ya sake dawowa. Matan ƴan uwana su zauna da ni, bari ta fita taje ta dawo. Ina gani ta fita taje ta samo wasu magungunan ne da wasu rubutu, ta zo dai ta bani. Kun san asibiti basa son ana haɗa musu da kayan gargajiya, don haka a ɓoye duk ta bani abubuwan da taje ta samo. Sannan na koma ta kwantar da ni, don bana iya ɗaga ko ɗan yatsa na ne, komai sai dai a yi min. Bayan na koma na kwanta ne can dai jinin dai aka ɗan samu sauƙin shi, domin wannan da ya ƙare ba'a sake samun wani ba. Sai dai ƙarfin jiki kuwa babu shi, bana iya yin komai, gani nan ne dai. Ƙafa na yanda kuka san kaman baya nan a jikina an sassare, haka nake jin su. A zaman asibitin nan sai da na shafe kusan sati 2, ganin babu sauƙi ne kullum sai ƙara jemewa da ramewa nake yi. Jini dai ya tsaya, amma kuwa tafiya na kasa yin shi. Hannaye na ma da ƙyar nake motsa su. Yanda kuka san dai mai shanyewan ɓarin jiki, domin ƙafa na bana jin su. Hannaye dai ina motsa su, amma kuma sai a hankali. Ƙafa kam babu tafiya. Mahaifiyata ita ke min komai, sai dai idan matan ƴan uwana sun zo su taya ta. Duk da tana hana su, amma sai su ce su sai sun yi. Tana hana su ne sabida ƙananan goyon da yake hannun su, bai kamata suna irin wannan ɗawainiyan ba. To ganin nayi sati 2 ne babu sauƙi, ga irin raman da nayi.
Kamar babu jini a jikina, duk da likitoci sun ce bana da buƙatan jini. Mijina kuwa yana sintiri a asibiti, amma kuma yana kashe kuɗi. Gaskiya na tausaya mishi. Haka yasa mahaifiyana tace a sallame ni domin na koma naje nayi na gida. Bayan shawara da mijina, tace mishi gaskiya ya kamata a sallame mu domin muje muyi maganin gida, tunda an jima ana yin na asibiti gashi babu canji, tunda an gode jini ya tsaya, ya kamata muje muyi maganin gargajiya a gida. Mijina yace to babu damuwa. Tace mishi amma gidanta zata wuce da ni, wato gidan mahaifina kenan. Duk da bai so ba, amma kuma da gani dai babu yanda ya iya. Domin idan aka ce za a kai ni wannan gidan nawa, wa zai zo ya kula da ni, tunda shi ba zama yake ba, sannan mata biyu ne gare shi, dole zai je gidan uwar gidana. Tunda na zauna a asibiti uwar gidana bata zo ta duba ni ko sau ɗaya ba. Har ranar mahaifiyana take tambaya na mijina akan bata nan ne, yace da ita tana nan. Sannan tace shine ko zuwa ta zo ta duba ta bata zo ba, ai ko babu komai zata zo ta duba ta. Sai ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. Da gani shima dai ina ga yayi iya ƙoƙarin sa ne domin ta zo ta ƙi zuwa, shi yasa dai ya sunkuyar da kai a kunyace bai iya ce komai ba. Mahaifiyana tace da shi Allah ya kyauta. To dai mun samu an yi sallama, sannan an wuce da ni gida inda na ci gaba da amsan maganin gargajiya, amma sai dai maganin nan kamar ana zubawa a rijiya ne, domin kuwa jiki dai babu sauƙi, ƙafa na kuwa ya ƙi sauƙi. A wata rana ne muka tashi da safe, kawai muna zaune sai muka ji sallama. Sallaman nan da za mu ji, muna ɗaga ido wa za mu gani? Ku kasance da ni a kashi na gaba domin mu ji wacece ta zo ko kuma waye ya zo yayi sallama, wanda sun ɗaga ido suka gani suka ji mamakin zuwan wannan mutumin. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari kana so in bayar, zaka iya min magana a nan Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Sannan idan baka samu ci gaban wannan labarin ba, in har kana jin daɗin shi, zaka iya bibiya na a YouTube channel ɗina wanda ga link ɗin nan akan page na na TikTok. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru.